Internally displaced Nigériens.
Sa'o'i 72 su ne lokutan da hukumomi suka ba wa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Madam Louise Aubin, na ta tattara irin nata da nata ta fice daga ƙasar nan. Hakan dai ya bayyana ne cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin ministan harkokin ƙasashen waje da kuma hulɗa da 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasashen wajen. Wasiƙar dai tana ɗauke da dalilan da ya sa kwamitin sojoji domin ceton ƙasa na CNSP ya ɗauki wannan matakin. Yana daga cikin rawar da magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniyar yake yi da kuma goya wa ƙasar Faransa baya wajen ci gaba da cin mutuncin ƙasar ta Nijar, wanda yana daga cikin hanawa ƙasar ta Nijar tofa albarkacin bakinta a wajen taron na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi da shi da ƙasar ta Faransa na yi wa sabbin hukumomin ƙasar kafar angulu da kuma makirci, abin da tuni Majalisar Sojoji domin Ceton Ƙasa ta yi birsi da wannan batun tun a wurin taron karo na 78 na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda tuni kuma hukumomin suke biye da su, da kuma hakan a wajen zaman taron shawara na bisa kan abin da ya shafi makamashi wanda ƙasar Nijar ta halarta a ƙarƙashin jagorancin Salu Mosi, wanda shine magatakarda na Majalisar Sojoji domin Ceton Ƙasa, taron da ya gudana daga ranar 25 zuwa ranar 29 ga watan Septemba na shekarar 2023 a Ovian na ƙasar Autriche, da kuma a wajen babban taron Congress da ya gudana daga ranar 1 ga watan Oktoba har zuwa 5 ga watan Oktoba shekarar 2023 a can Riyadh na ƙasar Makka. Idan dai aka yi duba da irin wannan rashin da'a da kuma bakantawa ƙasar Nijar da al'ummarta, hakan yasa gwamnatin ta Nijar ta ɗauki wannan mataki na bawa jakadar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Madam Louise Aubin, na ta yi duka yadda za ta yi na ganin cewa cikin awowi 72 ta tattara irin nata da nata ta bar ƙasar nan. Bayan samun wannan sanarwa da dai kakakin na Majalisar ta Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa sun yi tir da Allah wadai da wannan mataki da gwamnatin sojojin ƙasar Nijar ta ɗauka na korar jakadar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda kuma ya bayyana cewa wannan mataki Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da shi, duba da cewa Majalisar Ɗinkin Duniyar tana nan kuma za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta zuwa ga 'yan ƙasar ta Nijar. Magatakardan dai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa hakan ba daidai ba ne ba, kuma ya saɓa wa dokokin ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda kuma ya ƙara da cewa suna nan tsaye-tsayen daka domin cika alƙawulansu na ci gaban talakawan Nijar da kuma jin kai da ci gaban al'umma. Wannan dai shine korar 'yan diplomasiya karo na biyu da hukumomin ƙasar suka yi tun daga faruwar al'amarin juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, bayan korar jakadar ƙasar Faransa Sylvain Itté, da ya tattara irin nasa da nasa ya sa inda dare ya yi masa domin ganin cewa dai ƙasar Nijar dai ta kuɓuta daga cikin ƙangin bauta. Sabbin hukumomin ƙasar dai sun bayyana cewa ƙasar Nijar tana shirye na ganin cewa ta samu cikakken 'yanci.